Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Duniya, komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe. Duniya, komai za ka yi, ka yi sa da kyau domin gobe.
Duniya makaranta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو مهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله، الحمد لله. Ni ce 'yar uwarku mai suna Fatimatu Muhammad Watara, mai lakabi da aka sani Malama Dangana. A Ghana nike wannan nasi'a, a Ghana kuma a cikin Accra, Accra kuma a cikin gida mai albarka. Wannan gida Allah ya sanya dubun albarka a cikinta, ya lullube gidan da rahmansa da ma'aikatan gidan duka baki ɗaya. Sa'an nan majiyanmu da magananmu duka baki ɗaya, Allah ya lullube ku da rahmansa. Ni kuma wannan karatu da yau za mu fara a yau ranar Litinin a cikin January 8, da ni da ku za mu fara wannan tafsiri illa masha Allah, zuwa lokacin da Allah ya ga dama ya yassare mana. Kan haka iyayena, ina kiran ku da ku kalli wannan tafsiri, sunanta Duniya Makaranta, kuma babu shakka duniya makaranta ce. Duk abin da za ka gani a cikinta karatu ce da za ka yi wa kanka, in ma mace, in ma namiji, in ma iyalin gidanka, ka doki ka karantar da su, saboda ita duniya makaranta ce. Kowane al'amari da ka same ta nan a ban doron kasa, ka sani babu shakka haka za ka same ta a ranar gamonka da Allah, koko a ranar gamonki da Allah. Kan haka iyayena, ina roƙonku saboda Allah da Annabi, ni almajira ce, ni ba mai ilimi ba ce, kuma ni a cikin ilimi kankani nike da shi da na zo gare ku, nike son zo in amfana. Kan haka za mu fara tafsiri akan Suratul Fatihatul Kitab, Ummul Kitabu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsari ga Allah daga barin shaitani wanda yake la'ananne, abin la'ana kuma jefaffe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dangin godiya da yabo ya tabbata ga Allah, Ubangijin halittu. Wato wannan na nuna mana a harshen shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk bawa a ban doron kasa, Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk abin da za ka nemi a ban doron kasa, ya zamanto kana cikin bayi waɗanda kuke gode ma Allah. Domin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tashi a cikin tsakiyar dare, yana raba dare uku. Ya doki dare ɗaya ya ba matansa, sai ya doki dare ɗaya kuma ya ba gangan jikinsa, bi ma'ana ya huta ya yi kwana, sai ya doki dare ɗaya kuma ya bautata ma Ubangijinsa. Ya kai wani lokaci Matansa Nana Aisha radiyallahu anhuma, uwar muminai, tana tambayansa, shin ba za ka huta ba da yawan sayuwan dare da kake yi, har kafanka duka ya kunkumbure, gangan jikinka duka na ciwo, amma baka kwana? Ya ce, ba zan zamo bawa wanda nake gode ma Ubangiji na ba? Ashe wannan na nuna cewa bawa ko boya, in kana a ban doron kasa ko kina ban doron kasa, an ka wayi gari an ka miki gaisuwa ta Musulunci ko an ka maka gaisuwa ta Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ansawanka ko ansawanki, wa alaikumussalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Shi wanda ya miki wannan sallama za ya samu ladansa, ke kuma za ki samu ladanki. Idan an ce ya iyali, sai mu ce alhamdulillah. Ya gari, alhamdulillah. Ya kasuwa, alhamdulillah. Bawa ka tashi har ka wayi gari, ya kamata ka gode ma Allah. In za mu ga cikakken godiyan Allah wanda shugabanmu ya nuna mana, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana, bal idan mun falka a cikin baici, mun ka ji lokacin ibada ya kai, Allah ya falkar da mu, me ya ce mu ce? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Ya ce godiya ya tabbata gare ka Allah, wannan da ka tafiyar da rayuwana, ka tafi da raina, ka matar da ni na mutu, ban san cikin abin da nake ba. A cikin bayan lokaci ina rayuwa, sai kuma ka falkar da ni, ka tada ni ina musulmi. Allahu akbar, a takbir, Allahu akbar. Kana wannan addu'a sai ka ce wa ilaihi nushur, karshe kuma zan koma gare ka. Kan haka na gode. Cikin wannan addu'o'i, karshen addu'a kuma bayan ka kai karshe sai ka ce alhamdulillahi lazi, ya ce dangin godiya ya tabbata gare ka. Afini fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azinani bi zikrihi. Ka ce ka gode ma Allah wanda ya tafiyar da rayuwanka, ya sake dawo da rayuwanka, ya warware harshenka, haka sai kana ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe ya kamata kowane bawa da yake musulmi a ban doron kasa ya dinga tuna da gode wa Allah, yawan gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce lokacin da kake gode masa cikin baiwa da falala da ya maka, a wannan lokaci kuma yake ƙara maka wani ƙaruwan abin da kai baka sa tsammani ba. Hajiya, Alhaji, bawan Allah, boyar Allah, masoyiyata a cikin addinin Islama, ki sani fa, ka sani fa, abin da ka roki Allah a ban doron kasa kana nema, Allah ya baka fiya da dubbayyansa wanda baka sa hannu ka roke shi ba, wanda hankali bai zo kanta ba, wanda tunani bata taba zuwa kanta ba, wanda numfashinka ma bai taba rayawa a wannan abin ba. Amma Allah ya bamu, ba mu tambaye shi ba. Wanda muke rokonsa kankani ne, amma shi ka ga bawa ya wayi gari yana da lafiya, yana cikin addinin Islama, kina sallah, musulmi, in ka tambaye shi ya ga wai gari yayi karfi, gari yayi sanani, ba mu gode ma Ubangiji. Ya kamata kowane lokaci mu gode ma Allah. Muka zo kai ce Ar-Rahman, Allah shine mai rahma, Ar-Rahim shi kuma ne mai kebe jin kansa yawmal kiyama. Rahmanin nan ya baiwa musulmi, ya baiwa kafurai, ya baiwa duk halitta da ke ban doron kasa. Rana ne, iska ne, ruwa ne, icce ne, duk halittan da ke ban doron kasa. Akwai wasu halittu daban-daban a ban doron kasa da ni da ke ba mu taba ganin su da idanu ba, iskan su ma ba mu taba ji ba, amma duka cikin rahaman Allah ne. Allah yana ma kowa. Iyayena, inda za mu duba nan kamar Allah mai rahama ne a ban doron kasa, za mu dubi yan uwanmu Christian, ba sa sallah, ba su yi imani da Allah ba, kuma ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sun ware annabinsu da suka yi imani shi, balma ba annabin da kanshi wani, amma sai mu ɗauke shi akan haka. Sun ware suka ce Annabi Isa ne annabinsu. To mu duba su masu saba ma Allah, da kuma ga su mu samu su kuma masu bautan gumaka ne, mu samu kuma mushrikai ne suna a ban doron kasa, ba su yarda da Allah ba. Amma mu duba yau suna samun wadata, suna hutu, domin annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk alkawali da Allah da bawa ba zai saba masa ba. Duk wanda ya cire kwabo ko kwanya Ya ciyar da wani, ko ya tausaya ma wani, ko ya rufa ma wani asiri, to shi Allah mai rahama ne, zai biya masa nan duniya. In musulmi ne, ya biya maka duniya, in musulmi ne kuma, kiyama kuma ya biya maka. Amma arne ne da bai duka ma Allah ba, bai yi kalmatu shahadi ba, a ban doron kasa za a biya masa. Da aka samu wani yana zuwa ceci, in talauci ya kama sa, ya je gidan babban su ya ce, "Ai wane, ga talauci kaza ya kama ni, ko na rasa kaza, ko cikin kasuwa na ya ƙone, ko a'a ina son kaza." A take da a gama masu kuɗin ciki kaf, kan a rufe ido a buɗe, biyan buƙata ya kai.
Duniya makaranta.